Wannan yarinyan iyayenta suna so su yi mata auren dole, su haɗa ta da wani tsoho wanda ya girmi babanta. Kafin saka muku wannan bidiyo, don Allah kar ku manta ku sharing ɗin wannan bidiyo, sannan ku yi liking, ku yi comment. Idan wannan ne na farkon ka zuwa wannan channel ɗin, ka taimaka ka yi mana subscribing, sannan ka yi sharing ɗin wannan bidiyo. Bari in saka muku wannan bidiyo ku gani. Wannan yarinyan iyayenta suke so su yi mata auren dole, su haɗa ta da wani tsoho wanda ya mamanta ma bai kamata a ce ta auri wannan tsohon ba, amma suke so su aura ma wannan tsohon. Kuɗi ne gare ko menene, ban sani ba. To wannan yarinyar ta garzayo ta zo wurin human right domin su ƙwatan mata haƙƙinta, su raba ta da wannan abun, domin yarinyar tana ikirarin cewa idan dai aka ce dole dole sai ta aure wannan tsohon, gwara ta mutu da ta aure shi, gwara ta mutu. Tunda kuka ji yarinya tana faɗan haka, ita ta gano abin da ta gani. Domin haka yarinya ita take zaman aure, ba wai iyayen yarinya su ne suke zuwa su zauna aure ba. Ita yarinya ita take zaman aure. Sannan yarinyar nan ta ce ba ta son wannan tsohon. Me ya kamata ku yi ku iyayen yarinya? Kamata ya yi ku bi abin da ita yarinyar take so, domin auren da aka yi ba soyayya a ciki, ma'ana auren dole. Zamanin jahiliya shine ake yin auren dole, ba wai zamanin yanzu ba. Zamanin jahiliya ake yin auren dole, idan iyaye suna son abu, dole dole sai an yi, ko kai ɗa baka so. To yanzu an kawo zamanin da ba a yin auren dole. Bai kamata a ce sai an tursasa yarinya dole dole sai ta yi auren dole ba. Wannan shine ƙarshen wannan bidiyo, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.